A ranar Juma'a ne Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya karɓi sabbin jakadun wasu ƙasashe a Najeriya, inda ya bayyana ƙoƙarinsa na inganta haɗin gwiwa da ƙasashen nasu a ɓangarorin ilimi, haƙar ma'adanai, al'adu da yawon buɗe ido. Shugaban ƙasan ya karɓi takardun shaidar zama jakada daga jakadan ƙasar Jamaica, Lincoln Downer, da jakadar ƙasar Australia, Leilani Bini Jordan, da kuma jakadan Romania, Florin Talapan, a fadarsa da ke Abuja. Yayin ganawa da sabbin jakadun ɗaya bayan ɗaya, Shugaba Tinubu ya ba su tabbacin goyon bayan Najeriya wajen ƙarfafa alaƙar tattalin arziki, al'ada da diflomasiyya. Da yake magana da jakadan ƙasar Jamaica, Shugaba Tinubu ya jaddada amfanin haɗin gwiwa a ɓangaren cinikayya, zuba jari, al'adu da kuma bunƙasa harkar yawon buɗe ido. Shi ma jakadan Jamaica ya isarwa da Shugaba Tinubu saƙon Firayim Ministansa, wanda ya nuna burinsa na yin haɗin gwiwa da Najeriya a ɓangarori da dama kamar makamashi, cinikayya da zuba jari, al'adu da yawon buɗe ido. A yayin ganawa da jakadar ƙasar Australia a Najeriya, Shugaba Tinubu ya bayyana yabawansa a kan tsohuwar alaƙa da ke tsakanin Najeriya da Australia. Ya jaddada amfanin ƙarfafa alaƙa da ƙasar, musamman a ɓangaren haƙar ma'adanai. Ita ma jakadan Australia ɗin ta bayyana burinta na buƙatar ƙarfafa haɗin gwiwa a tsakanin ƙasashen, inda har ta isarwa da Shugaba Tinubu gayyatar ziyarar Australia a yayin taron shugabannin ƙasashen ƙungiyar ƙasashen renon Ingila a Samoa. Yayin ganawa da jakadan Romania, Shugaba Tinubu ya tabbatarwa da jakadan cewa Najeriya za ta binciko ƙarin damarmaki da haɗin gwiwa da ƙasar. Shi ma jakadan ya bayyana ƙoƙarinsa na ƙarfafa alaƙa tsakanin Najeriya da Romania, musamman ma a ɓangaren ilimi, makamashi da ɓangaren tsaro. Bayan nan, ya sanar da cewa suna a kan shirin ƙara yawan tallafin karatu ga ɗaliban Najeriya da ke da sha'awar karatu a Romania.